Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take kotun ta ɗauki kabbara. Shukuriya da gudunta ta ƙaraso suka rungume juna suna kuka. Nan fa 'yan jarida suka zagaye su suna ƙoƙarin ɗaukar rahoto, amma Kanal ya hana. Mota ya nuna musu suka faɗa ciki, Nawaf na rungume a jikinta yana mai da numfashi. Kai tsaye gidan su Ahmad suka nufa, yi wa iyayen Ahmad alheri sosai. Tare da musayar lambar waya ya bar su Shukuriya a wurin innar Ahmad su ƙara kwana 2 da zummar jibi zai zo su koma Maiduguri gaba ɗaya. Ai kuwa sun ji daɗin hakan, sun saki jiki sosai. A nan Falmata ta dinga ba ta labarin karamcin Kanal da kuma iyalansa. Lokaci ɗaya ta ji Mimi bata kwanta mata ba ko kusa, ba ta son mutum mara kirki. Kwanansu ɗaya ta fahimci sauyi da tsangwamar da maman Ahmad ke yi mata, wanda ya ɗaure mata kai matuƙa, har gagara ta yi su bar gidan. Ana gobe za su koma da yamma, suna zaune a ɗakin da aka sauke su suna hira. Mama ba ta nan ita da Falmata. Ahmad ya shigo hannunsa da leda mai ɗan girma. Da murmushi ya nufe su, ta miƙe da saurinta ta sunkuya ta karɓi ledar. Murmushi ya saki, ɗabi'ar ta na burge shi, ko da yake dukkan Nura haka suke da wannan ɗabi'ar. Sai ɗai-ɗai. Da wuya su karɓi abin wurin babba a tsaye. Yaya Ahmad, sannu da zuwa. Yauwa Shukura. Ta yi murmushi, bata taɓa jin ya ƙarasa riya ɗin ƙarshen sunanta ba. Jansu yake da hira suna amsawa jefi-jefi. Falmata ce ta miƙe ta bar musu wurin. Ko mintuna 3 ba ta yi ba ya dube ta, Shukuriya, za ki iya tafiya ki bar ni? Kanta ya yi nauyi, tambayar ta yi mata tsauri, ta ɗago da fara'arta. Hakan ya bayyana jerarrun haƙoranta, sai dai datti ya illata su da duhu. Ba na son nisa da ku yaya, amma akwai wani abu da ka kasa fahimta da ni. Duk inda za ni idan ba jihata ba, ba na jin daɗi ko kaɗan. Ya haƙiƙance gaskiya ta faɗa, ya dinga duban ta, wani abu na fuskarsa a kanta. A hankali ya sauko daga kan kujerar da yake, ya sunkuya saitin fuskarta. Numfashinsu na bugun juna. Ƙirjinta ya soma bugawa, ya sassauta murya daidai kunnenta. Shukuriya, ina. Kamar daga sama aka bankaɗo labulen, sai kuma aka saki sallalami. Mama ce ta shiga tana huci kamar mesa, ta kan Shukuriya. Shegiya la'ananniya, za ki lalata mini yaro. Dama an ce ku duk 'yan iska ne. Ina tausayin ki, ashe ke ɗin kaska ce, raɓi ki sha jini, munafuka annamimiya. Ahmad ne ya yi kanta yana riƙe ta saboda dukan da take, sai ga sallamar Kanal. Ya shigo saboda hayaniyar da ya jiyo a waje. Tun ɗazu ya zo ya rasa ɗan aike. Bayansa Saif ne, tana huci tana komai ta wurgo ta gefensa. Ta kume kanta ya fashe. Ga tsiyar ku nan, ku bar min gidan 'yan bariki kawai. Maganar ta taɓa ran Kanal, ya ɗauke kai ya sauke idanunsa kan Ahmad, murya a cunkushe. Ahmad, lafiya? Wallahi Kanal, kawai mama ce. Ka sake kai magana sai na tsine maka. Subhanallahi, me yayi zafi? Cewar Kanal yana riƙe haɓa. Bata bi ta kansa ba, ta ci gaba da sababi. Saif ya kalla. Ku je da ita mota, gani nan. Ba dan ransa ya so ba ya fice, Falmata tana gefe. Tsamo ya dube ta. Ke, me ya faru? Dadi, ina ɗaki ban sani ba. Ni dai na bar ta ita da shi a nan ɗakin. Kansa ya ɗaure kawai ya girgiza kai, ɗauko mendal ɗinki ki zo mu wuce. Da ke da ya so ta yi masa bayani ta ƙi, aibata Shukuriya kawai take. Ya tsoce ya bar mata gidan, yana fita ta sa shewa da buɗa. Madalla, na rabu da ƙaya kawai. In yi sake ka auri wadda ba mu san asalinta ba. Wai wani 'yar gudun hijira, kai ko kunya ma baka ji ba ragowar wurin. Karab a kunnuwan Kanal, tausayin Shukuriya ya kama shi. Ya kaɗa kai ya wuce, Ahmad yana gefe yana zubar ƙwalla. Banda mahaifiya mahaifiya ce, ba wanda zai masa wannan bankaɗar. Ya haƙura. Yunƙurawa ya fito don su yi sallama da Kanal, amma ta hana shi fitowa. Yana jin tashin motarsu. Ya lumshe idanu, shi kenan ya rasa ta. Tunda suka ɗauki hanya take kuka kamar ranta zai fita, Kanal tausayinta ya cika ƙirjinsa. Kasa tsaida ita ya yi. Sai kuwa ya shaƙa iya shaƙa, ya tsani kuka kwata-kwata. A zuciya ya watsa mata wani bahagon kallo. Dalla malama, ki mana shiru.
Uban wa ya ce ki je ki yi iskanci a gidan mutane? Duk ba ga bariki nan ba kala-kala. Ai ni ta yi miki ma da sauƙi da bata karya miki ƙafa ba. Karuwa kawai. Wani wawan birki Kanal ya ja motar ta kusa ƙwacewa, ya juyo a fusace kawai bakinsa noshi. Sai ga jini na zuba da gudu. Wato kai ɗin ba za ka ji magana ba ko? Ni kake son wulaƙantawa ko Saif? Ni za ka zubarwa da ƙima ko? Ya cije leɓe. Wallahi azim ka kiyaye ni. Tuni Shukuriya ta ƙanƙame Nawaf tare da haɗiye kukanta tana mamakin Saif. Zuciyarta kuma na tunanin shin wace rayuwa za ta yi a gidan Kanal. Falmata kuwa mamaki take a kan Shukuriya aka daki Saif. Lallai da wata a ƙasa cikin zuciyar Kanal. Asibiti ya wuce da su aka ba wa kowa magani sannan suka wuce masauki. Babu mai tankawa. Kowa da tunanin da ya gallabe shi. Bayan magariba suna zaune ita da Falmata tana nuna mata mamakinta na dukan Saif da aka yi, sai ga sallamar Kanal. Bayansa Ahmad ne. Tuni Shukuriya ta haɗe fuska suna ankare da ita, waje ya nuna masa ya zauna. Cikin sanyin jiki ya warware wa Kanal komai yanda suka yi da mahaifiyarsa kan Shukuriya. Ba Kanal ba hatta ita ta sha mamaki. Yanzu akan wannan mama ta yi mata haka? Lallai ɗan adam daban yake. Haƙuri ya bata sosai, daga bisani ya wuce har suka kwanta ba su ga shigowar Saif ba. Washegari jirgin su ya ɗaga zuwa jihar su, Maiduguri. Tun saukarsu garin Shukuriya take nishaɗi da walwala ba don komai ba sai don ganin ta cikin jiharta. Ko ba komai gidanku gidanku ne, sai dai ta shiga ruɗu kan wace irin rayuwa za ta yi tun daga irin tarbar da iyalan Kanal suka yi musu. Ba kamar Mimi da suka keɓe da Saif suna kuskus. Ita dai tana mamakin su, cikin zuciyarta kuwa ayyanawa take ko cikin jiri, wato ƙabilarta, to Mimi da Saif daban ne. Ita ba Jirinda ba bare ta zamo abar ƙyama gare su. Jiri ce ita ƙabilarsu kuma 'yar jiharsu, amma saboda ƙaddara ta faɗa mata sai ta zamo abar ƙyama. Idan su ne hakan ya faɗa wa fa? Sai ta samu kanta da rashin jin zafin abin da Maman Ahmad ta yi mata tun daga ƙabilarta ma tana yi mata sama da hakan. Suna waya da Ahmad jefi-jefi idan ya kira Kanal sosai yake mata nasiha tare da nuna mata ribar haƙuri a rayuwa. Ta gamsu Ahmad mutum ne mai hankali da nutsuwa, a hankali wani abu ya dinga nasar ƙirjinta game da shi. Sati 3 tsakanin da zuwanta gidan ta fahimci kowa da ɗabi'unsu. A cikin satin su Falmata da Mima suka soma shirye-shiryen fara jarrabawar WAEC da NECO. Kanal ba shawarar kowa ya wa Shukuriya registration, sai da ya gama komai sannan ya kawo mata uniform, shi kuma Nawaf Army Day Nursing School ya saka shi ta cikin barikinsu. Momi Hauwa ta rasa madafa, gaba ɗaya Kanal ya sauya mata. Kasa jurewa ta yau bayan ya dawo ta same shi a ɗakin shi. Wai Kanal, me kake nufi da ni ne? Kamar ya Jidda? Ya furta cikin halin ko in kula. Kana ya ci gaba da buɗe botir ɗin rigarsa. Miƙewa ta yi ta kwanta a bayansa ta saƙalo hannuwanta a wuyansa, cikin sakanni ta karya lagonsa kamar ba Kanal ba. Ta dinga narkewa har alamun nadama ƙarara suka bayyana a tare da ita. Ya ji daɗin haka sosai, abinka da educated. Kafin dare sun sasanta kansu kamar ba su ba, iyalan gidan kansu sun sha mamaki kuma hakan ya yi musu daɗi sosai. Akwai rashin sabo a zaman nata gaba ɗaya, musamman rayuwar bariki da ta waje, tun tana baya-baya har ta soma sabawa. Babbar matsalar ta ko da wasa Momi ba ta sakar mata fuska, haka ma Saif da Mimi. In ka ga Shukuriya na walwala ita da Mima ne da Falmata da kuma Nawaf da su Jangwarzo sai kuma Kanal. Amma su Momi kam tamkar jaka haka ta koma. Hancini da kyara ga gwaliya da gwasalewa, har gara Momi tana ɗan sakar mata fuska. Ita kam har mamaki take yadda suke da baƙin hali saɓanin Kanal. Hakan ya sa ta shiga takura sosai. Shukuriya mai wasa da barkwanci duk ta tsume ta koma muskilar ƙarfi da yaji. Muskilancin da ko a zamanta na sansani da cikin Jirinde ba ta yi shi ba. Babbar matsalar ta yadda Saif yake bibiyar rayuwarta cikin taka tsantsan ba tare da kowa ya sani ba. A wasu lokutan sai ya faki idon Momi zai ce ta je ta yi masa shara. Nan zai biyo bayanta ya matse ta a ɗaki da mummunar manufarsa. Sun ta artabu kenan bai taɓa samun nasara a kanta ba, ta sha ji masa raunuka da kuma almakashin da ta mayar abin kariyarta tamkar wata 'yar daba haka ta koma. Har dariya Falmata ke mata kan yawan ganinta da almakashi, amma bata taɓa gigin furtawa kowa ba.
Ta sha jin Momi na tambayarsa inda ya ji ciwo, yakan ce mata karcewa ya yi ko kuma moto. Hakan shi ne ya zama wata kariya ga Shukuriya, uwa uba addu'a. Kullum cikin faɗa wa Ubangiji take, shi ya sa ba ta rabo da dogon wando mai aljihu. Nan take zura wuƙarta ƙarama kakkaifa ko kuma almakashi ƙarami wanda ta ɗauko a kicin, da an mata magana sai ta fake da ɗinki take gwadawa da takardu a bayan fat ɗinsu wurin wata matashiya. Akwai wasu abubuwa tattare da Shukuriya da suka zamo naƙasu tare da ita, babban jigo shi ne danƙararren datti wanda ya daɗe a jikinta tun zamansu a sansani har zuwa lokacin yana tare da ita. Mima ita ta tsaya tsayin daka wurin koya mata abubuwa da dama, musamman kanta da yake a danƙare ya cure. Ya yi underground ya kakkarye saboda rashin kula. Sun yi sun yi a kai ta salon ta ƙi. Har wurin Kanal Atabo ta ce ba ta so, ta fi buƙatar a bar mata gashinta. Kanal kuwa ya ce a bar mata kanta, nan suka hau shi da gyara da mayuka 'yan asalin Maiduguri. Ai kuwa kai ya yi kyau. Ya dawo hayyacinsa sai lokacin suka cika da mamaki, duk ta fi su gashi. Sai dai nata akwai tauri har mamaki suke yi kamar ba Kanuri ba. Ga shi baƙi da ƙarfinsa sai yawa da kuma duguzunzun kamar me in ta ɗaure sun ta sa ta gaba kenan da zolaya. Ita kuwa amsar ɗaya ce, ba za ta yi abin da suke so ba. Shukuriya irin matan nan ce dogaye masu tsayi, tana da diri da 'yar zagayayyiyar fuska. Hancinta zirir take bai da wani tsayi na a zo a gani, baƙa ce amma mai kalar haske. Tana da idanu ƙanana wanda suka fito da ainihin karan hancinta amma suna da haske. Kuma kamar an zuba musu maiƙo a cikinsu har wani nare-nare suke yi, wato sexy eyes. A hankali Shukuriya da Falmata suka soma samun sauyin rayuwa daga mai daɗi zuwa akasinta. Ga dai cima mai kyau, ga sutura, ga uban riƙo na gari. Amma babu kwanciyar hankali, duk sun kaɗe sun rame sun yi baƙi kamar farkon hijirarsu. A wasu lokutan izayar da Mimu take musu ita da Saif, Shukuriya har gwammacewa take gara zaman sansaninsu. Murnar ta ɗaya Nawab baya samun tsangwama wurin su Jangwarzo. Ji suke da shi sosai ba don komai ba sai don ba su da ƙaramin yaro a gidan. Sun ga Nawab, ga kuma Nawab da shiga rai. Ɓangaren Saif ya shiga tashin hankali matuƙa. Ba ya son zaman Maiduguri. Ga shi ko da wasa Kanal ya ƙi ba shi fuskar magana balle ya nuna son komawa ga Tina da ta dame shi da waya. Bai tashi shiga tashin hankali ba sai da ya wayi gari Kanal ya sama masa aiki a reshensu na cikin Maiduguri. Tilas yana ji yana gani ya shirya tafiya don zuwa ajiye aiki. Wani ƙarin tashin hankalin kwatsam ranar Laraba sai ga Kanal da biza a washegari ya sa shi a gaba suka bar ƙasar tare. Tunda suka tafi hankalinsa ya yi mummunan tashi yana gudun abin da zai iske a can. Bisa akasi ya tarar da su Tina da shaiɗanun ƙawayenta a gidan. Angelina ta zo neman sa, nan fa kishi ya motsa suka rufe juna da duka har da raunuka. A haka suka riske da ƙyar suka raba su. Kanal takaici da baƙin ciki suka rufe shi matuƙa. Ya yi nadamar tura Saif ƙasar waje ba iyaka. Ga dai karatu an samo amma kuma kash an rasa nagartacciyar tarbiyya. Wani tashin hankalin bai ƙara tsorata ba sai da yamma da ya shiga ɗakinsa bincike. Nan ya ga mai gaba ɗaya yayin da ya soma karo da magazine da blue film banda tarin condom. Ƙarshe zubewa ya yana sharar hawaye. Ga kwalaben giya birjik, ga ƙwayar tramol da sauran ƙwayoyin maye. Haka Saif ya riske shi kamar ya nutse don kunya. Ya sunkuya idanunsa taf hawaye, bai taɓa kunyata irin yau ba. Karo biyu kenan mahaifinsa na kama shi da irin wannan laifin. Bayan a wancan karon ya yi mishi alƙawarin har da rantsuwa amma kuma ya karya. Matsowa ya kusa da shi da sauri ya hankaɗa shi saboda warin giya da ya bugo shi. Idanunsa jajir ya furta, "Saif, ka cutar da ni. Ina tsoron ranar da Allah zai kama ni bisa wasarere da watsar da tarbiyyarka da na yi. Ka rasa abar kurɓa sai barasa wadda ke illata rayuwar ɗan adam. Ka san ko illarta Saif? Ka san lahanin da take yi wa ɗan adam? Ita ce uwa uba a nau'ukan ƙwayoyi ko guba. Domin bayan lahani ga hanta takan iya wucewa ƙwaƙwalwar kai tsaye ko ta wuce jijiyoyin jiki wato lakar jiki. Kai an tabbatar da cewa babu sashin jikin da giya ba ta yi wa lahani. Ita ma ƙwaƙwalwa kan saba da ita saboda takan danne tunani, shi yasa da wuya a fara sha a watsar. Rigakafin lahaninta dai kenan shine kada a fara. Su ƙwayoyin maye da kake gani ƙwaƙwalwa suka fi yi wa illa, sai ka ga mutanen da suka saba da sha da.
Yawa idan ba su sha ba ba sa jin daɗi, wato ƙwaƙwalwarsu ta fara sabawa kenan, ko da jikinsu ba haka yake so ba. Wannan shi ake kira da addiction a likitance. A hankali a hankali sai a ga kamar ba wani abu da ke faruwa. Magani na nan na lahani kuma a ƙwaƙwalwa da sauran sassan jiki, irin su ƙoda da hanta. Rabin mutane da ake gani a ɗakin jinyar taɓin hankali masu shan kayan maye ne. Hantar mashaya ƙwayoyi ma takan iya lalacewa, domin ita ce matattarar magunguna da guba. Idan gubar ta yi mata yawa, nan da nan take mutuwa. Kayan mayen da ya fi wa hanta lahani fiye da komai ita ce barasa. Shaye-shaye yana taɓa zuciya, musamman giya, yana kawo heart problems. Matsalar dai zuciya kamar heart attack da wasu matsaloli a zuciya, yana kashe garkuwar jiki. Jin jikin mutum ya yi low, ƙasa, don haka kowace irin cuta za ta iya kama mutum, saboda matakan da suka kare mutum daga cututtuka sun yi ƙasa. Yana haifar da ciwon hanta, yana causing cuta kamar cutar hanta. Idan kuma har abin ya yi tsanani, yakan haifar da hantar ma gaba ɗaya ta lalace, musamman giya ce take haifar da wannan shaye-shayen. Yakan yi reducing sexual performance a maza da mata. Saif, ban taɓa nadama irin ta yau ba, ban taɓa tsanar nisanta kaina da yarona ba irin yau. Sai dai na san abin da zan yi. Hu ya bar ɗakin yana share zufa da ƙwalla. Saif ya raka shi da idanu yana tangaɗi, duk da babu hayyaci tare da shi, ya ji ba daɗi. Kanal kusan zaune ya kwana yana tunanin wace iri ce ke walagi, wani irin abu ne yake walagigi da rayuwar Saif. Bayan wancan ɓoyayyen sirrin da yake ƙoƙarin ɓoyewa, ga wata matsalar kuma da take son zame masa guba. Sai dai lokaci ɗaya wani tunani ya ɗarsu a ransa, yake kuma hangen hakan matsayin mafita. Kwana yana nafila tare da miƙa wa Ubangiji buƙatunsa, musamman kan Jiddansa da yake tunanin za ta fi kowa ba shi matsala. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.